Akwai mutumin da yake shekara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kai sallah ta kwana 40 ba a tsere maka da komai ba, to Allah zai rubuta sunanka, zai kankare maka munafurci, za a cire sunanka daga cikin munafukai. Idan kai sallah ta kwana 40 baka rasa komai a wannan sallah din ba, za a kare ka daga shiga wuta, ba kai ba shiga wuta. Sallah ta kwana nawa? 40. To magabatanmu akwai wanda suka yi shekara 40, ba kwana 40 ba, shekara 40 jama'a, shekara 40. Ana fahimta na kuwa? Shekara 40 mutum zai sallah bai rasa raka ɗaya ba. Sa'id ibn Musayyab, akhirul mutaqaddimin, ya taɓa rasa raka ɗaya a cikin shekara 40. Wannan abu ya tsaya masa a rai. Raka nawa? A cikin shekara nawa? 40. Mahaifiyarsa ce ta rasu, suka tafi jana'iza na mahaifiyarsa, kan su dawo an tada sallah har an yi raka ɗaya. Hasbunallahu wa wakil. Jama'a suka zo suna mata ta'aziyya, ya ce ba ta'aziyya za ku bujaje za ku mun. Rasuwar mahaifiyata ba asara ba ce, rashi ne. Amma rashin raka ɗayan nan shine mai asara. To shi ne kamata ku mun jaje. Sahabbai da magabata an ce jaje suke ma junansu idan mutum ya rasa raka ɗaya. Wani yakan je masallaci uku, idan ya ga bai samu, zai samu sallah a wani guri ba, ya je can, ya je can, ya je can, ya tabbatar da cewa ya samu sallah. Saboda haka wannan shine duk alherin musulmi gaba ɗaya. Musulmai in suna sallah akan lokaci kuma suna sallah mai kyau, duk wani bala'in duniya da ka sani Allah zai yaye musu shi. Amma idan da suna wasa da sallah, sai sanda aka ga dama za a yi, sai yadda aka ga dama za a yi, raka'a ta wuce kama damu ba, to bala'i kan bala'i ne. Saboda haka ba za mu samu zaman lafiya ba sai mun gyara sallar mu, mun ɗauke ta da muhimmanci. Allah ya kiyashe mu rashe-rashen sallah.